Kan yadda aka hango fuskokin 'yan siyasa na jam'iyyu mabambanta, waɗanda wasu ma ake ganin a zahirance ba sa ga maciji da juna, a wurin bikin 'yar gidan tsohon mataimakin shugaban Najeriya, wato Alhaji Atiku Abubakar. Wanda kuma wasu daga cikin fuskokin da aka gano sun haɗar da shi Alhaji Atiku Abubakar ɗin kenan, wanda shi kun kwana da sanin cewa ɗan jam'iyyar PDP ne. Haka zalika an sake hango fuskar shugaban jam'iyyar APC na Najeriya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, bugu da ƙari a hango tsohon shugaban Najeriya Abdulsalami Abubakar, wanda yana cikin dattawa na Najeriya gaba ɗaya kenan. Bugu da ƙari an hango fuskar Alhaji Ali Modu Sheriff, baya ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shi ɗan jam'iyyar NNPP ne. Bugu da ƙari an hango tsohon gwamnan Kano, wato Dr. Malam Ibrahim Shekarau. Haka zalika an sake hango fuskar Alhaji Sule Lamido kenan, tsohon gwamnan jihar Jigawa. Wanda wannan wasu ne daga cikin waɗanda aka hango fuskokin nasu a wajen wannan ɗaurin aure. To masu kallon mu, barkanmu da yamma, barkanmu da sake kasancewa ta tashar ta GTR Hausa a wannan yammaci na Asabar, ranar da ta kasance 24 ga watan Agustan shekarar 2024 kenan. Dangane da wannan tambihi da zami akan yadda aka hango fuskokin 'yan siyasa na jam'iyyu mabambanta, waɗanda wasu ma ake ganin a zahirance ba sa ga maciji da juna, a wurin bikin 'yar gidan tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma ɗan takarar shugabancin ƙasar a zaɓen shekarar da ya gabata na shekarar 2023 kenan, wato Alhaji Atiku Abubakar. Wanda kuma ɗaurin auren ya gudana ne a jiya Juma'a, ta yadda kamar yadda kuke gani a wannan bidiyo aka hango fuskokin manyan 'yan siyasa na tarayyar Najeriya. Wanda kuma wasu daga cikin fuskokin da aka gano sun haɗar da shi Alhaji Atiku Abubakar ɗin kenan, wato mai masaukin baƙi, wanda kuma aka je auren iyalin nasa. Haka zalika an sake hango fuskar shugaban jam'iyyar APC na Najeriya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda shi Alhaji Atiku Abubakar kun kwana da sanin cewa ɗan jam'iyyar PDP ne. Haka zalika an hango shugaban hukumar da ke yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya kenan, wato retired Buba Marwa. Bugu da ƙari an hango tsohon shugaban Najeriya Abdulsalami Abubakar, wanda yana cikin dattawa na Najeriya gaba ɗaya kenan. Bugu da ƙari an hango fuskar Alhaji Ali Modu Sheriff, baya ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shi ɗan jam'iyyar NNPP ne. Bugu da ƙari an hango tsohon gwamnan Kano, wato Dr. Malam Ibrahim Shekarau, Sardaunan Kano. Haka zalika an sake hango fuskar Alhaji Sule Lamido kenan, tsohon gwamnan jihar Jigawa. Wanda wannan wasu ne daga cikin waɗanda aka hango fuskokin nasu a wajen wannan ɗaurin aure. Da kuma wannan ba ƙaramar izina ba ce ga talakawan Najeriya, musamman waɗanda suke faɗa akan abin da ya shafi 'yan siyasar, duba da yadda wannan ɗaurin aure ya sake jaddada cewar su fa kansu a haɗe yake, ko da suna da bambanci na jam'iyya. Mu ba ku misali da rikicin da ake ganin a zahiri yana faruwa a tsakanin shugaban jam'iyyar APC na Najeriya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da kuma jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya kuma tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda a baya kowa ya kwana da sanin cewa waɗannan mutane kusan na iya cewa sun kasance aminai a sakamakon yadda suka shafe tsawon shekaru suna rayuwa tare. Kana duk wanda ya samu wata dama, musamman shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, yana janyo Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sai dai a wannan gaba, saboda wasu abubuwa da suka faru, ake ganin sun yi haihata haihata, da har ma wasu suke ganin yanzu ɓangarorin guda biyu kusan yaƙar juna suke yi, ta yadda kowane ɓangare yake yunƙurin ko yake ƙoƙari tare da dukkan hanyoyin da ya kamata wajen ganin cewa ya kai abokin takun sakar tasa ƙasa kenan. Haka zalika mu sake duba alaƙar Sanata Rabi'u Musa Kwankwason da kuma Alhaji Atiku Abubakar, wanda su ma a zaɓen shekarar 2019 sun yi haɗaka a jam'iyyar PDP, wanda daga baya kuma tafiyar ta watse, wanda wasu suke ganin kamar ai saɓani aka samu sakamakon zargin da ake ɗaya daga cikinsu ya ci amanar ɗan uwansa. Bugu da ƙari, mu duba alaƙar shi Alhaji Atiku Abubakar, wanda jagoran jam'iyyar adawa ne a Najeriya gaba ɗaya, wato jam'iyyar PDP, wanda kuma kusan na iya cewa shugaban jam'iyyar APC na Najeriya shine a hannunsa na hagu, wanda wannan na tabbatar da cewa kansu a haɗe yake, domin kuwa da kan nasu ba haɗe yake ba, babu yadda zai a ce sun haɗu a irin wannan guri har ma i zamana ɗaya daga cikinsu ya halarci ɗaurin auren 'yar ɗaya. Haka zalika, a hannu guda mu muku tambihi dangane da abin da ya faru a baya, wato a tsakanin Sanata Malam Ibrahim Shekarau da kuma takwaran nasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda su ma ɗaya daga cikinsu ya ɗauki walicin 'yarsa ya danƙa wa ɗayan. Duk da dai kusan na iya cewa kowa ya sani gidajensu daban a ɓangaren siyasar Kano, haka zalika ana ganin waɗannan gidaje ba sa ga maciji da juna, wanda mafi yawanci kuma masana siyasa da masu bin diddigin siyasar a kowane mataki suna maganar cewa inuwarsu bata cika haɗuwa a guri ɗaya ba, duba da yadda mafi yawanci idan ya zamana misali Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yana jam'iyya da Sanata Malam Ibrahim Shekarau ya shigo, to babu shakka dole ɗayansu sai dai ya haƙura ya bar wannan jam'iyya, kamar yadda masana siyasar da masana tarihi suka tabbatar da wannan batu. Wanda kuma dukkan mun duba waɗannan mutane, kusan na iya cewa jam'iyya uku ce in na kintata daidai kusan ta haɗu a wannan waje. Misali, mu duba mai masaukin baƙin, wato Alhaji Atiku Abubakar, da Sanata Malam Ibrahim Shekarau, da Alhaji Sule Lamido na jihar Jigawa, waɗanda dukansu 'yan PDP ne. Sai shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shine jagoran jam'iyyar NNPP a tarayyar Najeriya. Haka zalika sauran kuwa, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na Najeriya, da Ali Modu Sheriff, su kuma suka kasance 'yan jam'iyyar APC mai mulki a matakin tarayyar Najeriya. A inda shi kuma retired Buba Marwa ya kasance riƙe da mukami a ƙunshin gwamnatin APC a matakin tarayyar Najeriya, wanda shine yake riƙe da shugabancin hukumar da ke yaƙi da hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta tarayyar Najeriya. Wanda wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne da kuma izina ga talakawan Najeriya waɗanda suke musayar yawu ko kuma suke tada jijiyar wuya dangane da wani saɓani na siyasa da ya shiga tsakaninsu, ta yadda za ka ga a wasu lokutan ma har ana gaba saboda siyasa, ko kuma ɗan wannan gida ya zama yana takun saƙa da ɗan wannan gida.